Idan muka yi duba da yadda Baba Buhari ya dage akan mulki yanzu shekara 16 kuma ya samu. Ni ma ina fatan zan dace a soyayyarka idan na sa naci.
Neman mulki ba kamar neman soyayya ba ce. A neman mulki dagewa ake nema, jajircewa, shi kuma a neman soyayya yadda ake nema da amincewa. Matuƙar wanda kake so baya son ka, za ka iya shafe shekara 1000 ko shekara ɗaruruwa ba tare da ka samu abin da kake nema ba. Ya kamata ki gane bambancinsu.
Abdul, ya zan yi da soyayyanka? Ni ma fa Ubangiji ne ya jarabce ni, ba son zuciya na ba ne. Wallahi da son zuciya na ne da na cire da ƙarfin siya. To ba yanda na iya ne. Wasu suna cewa duk wanda ya same ni ya yi dace. Kai ba ka so ka dace ne?
Kowa da irin kalan macen da yake so, kuma kowa da kwai irin tsarin macen da ta burge shi. Wani za ki ga fara yake so, wani kuma baƙa yake so, wani kuma za ki ga lutiya yake so, wani kuma siririya yake so. Za ki ga wani doguwa yake so, wani kuma gajera yake so. Ni kin san kalan macen da nake so ne? Ko kaɗan kalar ki ba ta daga cikin tsari na.
Dubi so makaho.
Irin kalar ki ba irin kalan macen da nake so ba ne. Ya kamata ki fahimci haka, ya kamata ki gane haka don girman Allah. Ya kamata ki ƙyale ni in huta.
Kai fa ɗan uwana ne. Yanzu ko wani ne ya ce baya so na a idonka, da ka ji daɗi?
Ya ke so in yi, Ihsan? Ƙarya ke so in miki? Ko abin da ba a cikin zuciyata yake ba shi ke so in gaya miki? Na rasa yadda zan fahimtar da ke cewa ni fa ba na son ki. Ko kaɗan kawai damuna kike yi. Ihsan, ki banni da abin da nake ji mana dan Allah.
Haba Abdul, ka taimaka mun. Wallahi soyayyanka ya kama ni wanda ba zan iya misalta maka ba. Wallahi yana dab da mun illa.
Dubi so makaho.
Haba Ihsan, yarinya ce fa ke, wadda baki wuce shekara 18 ba, ke jefa kanki cikin wannan tashin hankali da bala'i. Yarinya fa kamar ki kamata ya a ce tana makaranta ko kuma tana tunanin maki nawa za ta samu a makaranta. Bai kyauta a ce kamar ki ta jefa soyayya a cikin ranta ba. Hakan zai miki illa. Ina son ki, shi yasa nake gaya miki gaskiya. A matsayin ƙanwata nake kallon ki.
Da Allah, yana, ka ce mun kana so na ko ba har cikin zuciyanka ba ne. Wallahi ina masifan son ka.
Dubi so makaho.
Na san soyayya, na san zafinta, na san tashin hankali da raɗaɗin da ake shiga in ana soyayya. Irin wannan tashin hankali ne ban so ke ma ki shiga. Bai kamata a ce a shekarunki kina irin wannan tunanin ba. Dan Allah, dan Annabi Ihsan, ki yi haƙuri ki cire wannan soyayya daga cikin ranki. Wallahi ba za ta yi miki amfani ba.
Wallahi ba zan iya ba. Ba zan iya cire son ka ba. Da zan iya ma da ba zan tunkare ka ba. Da tun farko da ka nuna min ba ka so na da na haƙura. Wallahi ba zan iya ba.
Ki yi haƙuri ki je. Zan yi shawara, zan nemi ki. Tashi ki je, kin ji Ihsan, je ki kwanta.
Na gode.
Sai da yarda ake furta sirri na zuciya.
Hello? Ok, wai za ku shigo da Allah yau? A to in dai haka ne bari sai a kama hotel ɗin nan kawai yadda zai fi. Kutumar bura wannan yau akwai bala'i kenan. Kai, ba ki da matsala, ba ki da matsala. Ba ki da matsala, ba ki da matsala, haba, haba, haba. Kin san ai muna tare insha Allah. Sai in kama ɗaki biyu ai yanzu. Uwar lumansi. Ba matsala, sai kin shigo. In yi expected ɗinki ƙarfe 7 ko? Bari sai in kama Yazid babban ɗaki insha Allah. Kinga kina zuwa. Kwana nawa zaki sai? One week kawai? Kai, to ba matsala, sai kin shigo. Kar ki damu. Na rantse da Allah muna tare.
Salamu alaikum, sai a yi waya aiki ke.
Ina zuwa, zan kira ki da Allah ga wani. Ai ya haka ne?
Yawa, dan Allah dan Annabi yaya zuwa ne kai mun wani taimako.
Kai daga zuwa ba gaisuwa ba komai sai dai wani taimako? Haba da Allah.
Ya haƙuri, ina wuni?
Lafiya lau.
Ina gajiya?
Lafiya lau.
Wallahi abun ne ni damuna yake wallahi.
Baka da lafiya?